Yi magana da ƙwararru wajen neman gyaran aurenku domin taimakawa wajen samun abin da kuke buƙata, domin taimakawa juna, kuma domin samun ci gaba mai ɗorewa, domin samun nasarar zamantakewa aurenku. Shin wace irin shawara kuke da ita? Wace irin shawara kuke nema? Shawara tana da kyau. Idan kuka yadda dukkaninku za ku yafe wa juna, domin yin hakan yana da kyau kuma zai fi muku muhimmanci da alfanu a zamantakewa ku ta yau da kullum. Misali, na yafe maka, ke ma na yafe miki wajen rashin kawo abubuwan buƙata na wadata ko kuma wanda zai wadata mu a cikin gida, musamman kai mai gida da kai ne mai fita ka nemo kuma ka kawo gida. Me ya kamata ki yi, uwar gida? Ki tausaya masa, ki yafe masa akan abubuwan da suka riga suka gabata, sannan ke ma ki zo ki ce za ki taimaka wajen tallafawa a cikin gidajenku ta wajen hanyar nema ne, ke ma ki ringa sana'a kina ɗan tallafawa da wasu abubuwan. Wannan ita ce hanya gamsasshiya da zamantakewa ku ta aure za ta ɗore. A nemi mashawarta.